Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarai na ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashe na duniya da wani abu da Rusiya ta yi ta ba ƙasashen Turai mamaki. Kafin mu shiga labaru, zan mu miƙa ta'aziyya ga duka famille na sojawa namu na Nijar a sababin rasuwan soji guda 14 da jimuwan soja guda biyu a cikin wani rami da aka ma sojawan mu suka faɗa. A gefen Tillabéri aka ba da labari ga sojawa na cewa akwai wasu motuna inji kenan guda biyar tare da 'yan ta'adda sun je suna satar bisoshi. Nan da nan sojawan mu sai suka cimma wa'innan mutanen, suka amshe bisoshin da suka sace ma mutane, suka maida musu. Sannan kuma sai sojawa suka bi wa'innan moto guda biyar kin don su kama su. Da suka bi su cikin daji, ashe piège ne aka yi ma sojawanmu, sai suka tadda wuri da 'yan ta'adda a bisa mashin, bisa moto fiye da 50. A nan kuma aka yi ɓarin wuta, har ma cikin rashin daɗi sojawanmu guda 14 suka faɗi a wurin suka rasu, guda biyu kuma suka jimu. Nan da nan aka ɗauke su aka kai su asibiti. Muke aika ta'aziyyar mu kenan ga duka famille sojawanmu nan wanda suka rasa rayuwarsu. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya sa kuma kwanciya hutawa ce ga wanda suka rasu. Da fatan kuma jinin sojawanmu, jarumanmu bai zube a banza ba, tunda cikin ma bayani muka samu da cewa sojawa aka ƙaro nan da nan don su ci gaba da bibiyan duka wayannan 'yan ta'addan har a cin musu don a maido haƙƙin sojawanmu da suka faɗi. A nan muke kiran mu kanmu 'yan ƙasa na cewa mu ci gaba da yi ma sojawanmu addu'a, mu ci gaba da kama musu, mu ci gaba mu ma da nisantar duka wani ta'addanci wanda ba wani abun amfani da yake kawo mana. Kan mu bari a yaudare mu wai da wasu kuɗi ko kuma da wani tunani don mu shiga ta'addanci ko kuma don mu riƙa rufa ma 'yan ta'adda asiri. Sojawanmu matasa sun bar uwayensu, sun bar 'yan uwansu, sun bar fadansu da abokaninsu, sun bar duka komi na jin daɗin rayuwa, sun ajiye, sun shiga cikin daji, cikin ƙura, cikin rana, cikin duhu, cikin duka wahala, kawai don su kare ƙasanmu. Wasu sun dawo, wasu ba su dawo ba. Godiya ce muke so mu ma duka porteur de tenue namu na Niger, wanda gaskiya babu kalman da zan mu iya faɗi muku don mu gode muku, sai dai mu ce zan mu ci gaba kullum da yi muku addu'a na Allah ya ba ku nasara, na Allah ya kare ku, ku sojawa da kuke gaba, don kuma ku kare ƙasarmu. Daga cikin Niger sai muka samu labarin na cewa wai an kama tsohon minista na harkokin waje na Niger kuma tsohon minista na energy lokacin kenan, amma Ibrahim Yakuba. Sai muka samu wani bayani da ya hito, suka ce daga lauyan shi, wai yake cewa ana ƙuntata ma mutane a Niger yanzu, harkan shari'a ba shari'a ba ce ake cikin ƙa'ida, kawai kama karya ne. Yake cewa har ya samu cikin dosiyan Ibrahim Yakuba da babu wai wani dalili isasshe na kama shi na ma tuhuman da ake mai cewa Ibrahim Yakuba bai yi ma ƙasa wani mugun abu ba. Ga wanda bai sani ba ko kuma ga wanda ya manta, ga shi lauyan da kanshi idan ya manta ne ko idan bai sani ba, Ibrahim Yakuba lokacin da aka yi juyin mulki na zuwan CNSP yana wajen Niger mission. To daga lokacin da aka yi juyin mulki sai bai dawo ba. Wannan ba shine matsala na ce bai dawo ba, tunda daga baya ya ce rashin dawowan shi wai ai an rihe shiga da hita ne daga Niger ta hanyar jirage, bai samu ya dawo ba, wane ne da wane ne. Amma lokacin da aka yi wannan juyin mulki, a lokacin da su Alassane Ouattara da su Tinubu suke neman su kawo mana yaƙi, Ibrahim Yakuba shine a bisa Twitter, idan bai shahe abun nan ba har yanzu kun same shi a Twitter, shine Twitter X, lokacin yake partagen discours kin su Alassane Ouattara da discours kin su amma tsohuwar ministan harkokin wajen Faransa lokacin na cewa suna shirin a kawo mana yaƙi. Duk wanda yake partagen wani abu a bisa page nashi officiel, babban mutum kuma minista haka kenan, yana nuna da cewa shi ma ya yarda a lokacin a kawo ma Niger yaƙi don a kashe 'yan uwanmu kawai a sababin a hidda amma tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Ibrahim Yakuba da hannun shi dame-dame a cikin duka a mugun abu na zalunci na cin kuɗin ƙasa da aka yi shi a Niger, lauyan shi ko kuma wasu mutane da suke hitowa wai ana mulkin karya an kama mishi. Hukuma tamu ta Niger da suka kama shi sun san menene sababin da suka kama shi, kuma babu wani wanda zai guduma shari'a a ƙasar mu Niger insha Allah. Sai daga ƙasashen mu na AES da zancen zinariya. Masu bibiyan labari Za ku gani kwana biyun nan musamman ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali an sa musu ido na harkar zinariya. Manyan kamfanonin duniya suna ta koke-koke, ba wai koke-koken ɓacewan kasuwancinsu a Mali suke ba, a'a. Koke-koke suke na cewa Mali da musamman ma Burkina Faso wai yanzu sun sa ƙa'idodi na kirki na cewa dole ne yanzu ƙasa ta samu ita ma kashi mai kyau na harkan hiddo amma zinariya da ake yi. Musamman ma Burkina Faso ta tada ma duka manyan kamfanonukan da suke hiddo zinariya a Burkina Faso na cewa yanzu har an kai Burkina tana amsan kusan kashi 30, sannan kuma akwai wurare da yawa na haƙo zinariya. Burkina tana jira duka kamfani étranger daga contrat su ta ƙare sai Burkina ta maida su na ƙasa. Daga Mali ita ma haka, kamfanin da yake hiddo zinariya sosai a Mali, kamfani sananne na Barrick Gold, yana kukan shi ma na cewa Mali kominta yanzu tana maida shi na ƙasa, har ma zinariya in an haƙo suna aje su a cikin ƙasa. Har muka samu wani labari da cewa akwai wani tsohon babban ma'aikaci, darakta ne ma a kamfanin Barrick Gold a Mali, yanzu bayan an hidda shi daga aiki yanzu ya koma cikin mashawartan shugaban ƙasar Mali Assimi Goita. Abu wanda ya tada ma wancan kamfanin Barrick hankali, tun da wannan mutum ya san sirrinsu kuma yana da strategy mai kyau na kamawa a bunƙasa arziki. In ka kama arzikinka, zinariya musamman da kake ajewa, daga Nijar mun gani da cewa an maida kamfani na LMS kamfani na ƙasa, kuma ana nan ana zancen insha Allah ina haƙo zinariya a sa hannun mutanen kirki da kamfanonuka wanda zan yi mu'amala mu ƙaru, sannan kuma zancen mu aje zinariyar mu ma a cikin gida. Réserve kin zinariya shine ƙarfin économie, shine ƙarfin ƙasa. Takaman Amurka, takaman Faransa, takaman Germany, takaman manyan ƙasashe, bai da zancen suna da ƙarfin soji, zinariya da suke aje ta ita ce take ba su dama in ma suna son su amshi manyan bashi daga manyan bankuna ana ba su, tunda an san da cewa suna da zinariya isassa wanda suna iya maida duka abun bashin da suka ɗauka. Sannan kuma zaka ga kuɗin ƙasashe suna da ƙarfi idan suna da ma'adani, musamman ma idan suna da ajejen zinariya a cikin ƙasa. Shine abun da AES suke, shine abun da yake ta sama sauran ƙasashe hankali. Daga ƙasar Rasha, bayan an sa ma ƙasar Rasha takunkumi tun da suke yaƙin nan da Ukraine, akwai takunkumi na kasuwanci wanda pièces détachées, wasu abubuwa na mashin ba su saida ma ƙasar Rasha. To Rasha a harkar jirgi akwai mu'amala da take yi da wani babban kamfani na ƙasar Faransa da kuma kamfanin Boeing na ƙasar Amurka, wanda suke sayan jirage ko kuma su riƙa sayan motor da pièces détachées na jirage. An jima lokacin sai ƙasashen Turai suka daina saida ma Rasha wannan abun, kenan Rasha harkan jirage matsala za su shiga. Abun da Rasha ta yi cikin wannan lokacin da aka hana musu, yau Rasha an yi magana na cewa sun ƙirƙiro jirgi nasu na kansu, ba wai jirgin yaƙi ba, jirgi mai safari da mutane. Sunan jirgin da suka sa mashi Superjet 100, wanda ya zamanto har motar kinshi. To Rasha sun yi har motar nasu na cikin Rasha sample sam, kuma har sun fara jarraba wannan jirgin, aka ce har ya tashi ya yi wasu wurare da yake tafiya a cikin ƙasar Rasha. A kaɗan ko bai hita ƙasashen waje ba, Rasha za ta riƙa zarganiyar jiragenta a cikin ƙasa da jirage nata na ƙasa. Duk da cewa an sa musu takunkumi, amma Rasha ta nuna musu da cewa ita ko babu su tana yi da kanta. Daga ƙasar Turkiya su ma bunƙasa arziki, mun gani sun hito mota wanda daga ranar 15 kinan na watan September za ta zama a ko'ina a cikin kasuwar ƙasashen Turkiya, wanda kuma cikin wani ɗan lokaci za su fara saida shi a cikin garuruwa na ƙasar Europe, sannan ma su yi zancen yadda za su iya fidda su daga ma sauran ƙasashe. Wannan idan ƙasashe ne sun yi niyyar da cewa su kama ma kansu su bunƙasa arziki, su suke yin abunsu da niyya da kula. Kullum yana da kyau mu kula da ƙwaƙwalwan mutanen cikin gida. Yana da kyau mu ma Niger mu kula da ƙwaƙwalwan matasanmu, mu riƙa bunƙasa da su maimakon mu riƙa barin su suna hita suna amfana ƙasashen waje. Labari kenan na ƙasashenmu, sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.